Masu sauraro, barkanku da wannan lokacin. Ga labaran namu na yau, inda za ku ji cewa tsohon kociyar Real Madrid Zinedine Zidane na sa ido kan halin da kociyar Manchester United ke ciki Erik ten Hag, yayin da ake tunanin tsohon kociyar na Real Madrid Zinedine Zidane ya gwammace ya jagoranci ƙungiyar ta Old Trafford a maimakon Bayern Munich. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United za ta iya samun ƙarin fam miliyan 3.4 daga ƙungiyar Borussia Dortmund kan kuɗin aron ɗan wasan Ingila Jadon Sancho idan ƙungiyar ta Jamus ta kai wasan ƙarshe na zakaran nahiyar Turai. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United ɗin ta fara gogayya da Atletico Madrid kan siyan ɗan wasan baya na Nice da Faransa Todibo mai shekara 24. Bayern Munich na sha'awar siyan ɗan wasan Barcelona da Netherlands Frenkie de Jong mai shekara 26, wanda darajarsa ta kai farashi euro miliyan 60 zuwa 70. Fulham za ta saurari tayi kan ɗan wasan Brazil Carlos Vinicius mai shekara 29, wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta Turkiyya kawo yanzu. Ɗan wasan baya na Spaniya Nacho Fernandez mai shekara 34 ya shaida wa Real Madrid cewa yana shirin barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Nacho na iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan yayin da kulob ɗin na Italiya ya yi yunƙurin siyan ɗan wasan a ƙarshen kakar da ta gabata. Duka duka dai wannan shine ƙarshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin.